To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan abubuwa da muke jin maganar fensho, maganar waɗannan abubuwa, gaskiya da kowa ke jin saka muka jin su, don ban taɓa ganin ainihin su ba Sokoto. Ni ƙara da ƙarar ko albashi na ma ban taɓa an saba shekara 8. Na riga na ba da shi a hubbaran shi ɗan Fodiyo. Shi yake duk albashi na can duk shekara 8 ban taɓa ko kwabo ba.
To kamar lokacin da yake gwamna, me doka ta fensho da aka samar kuna gwamnoni, akwai doka ta fensho da aka samar a jihar wadda ake aiki da ita a zamanin ka ko kuma kafin ka bari?
Eh, to akwai doka da aka kafa ta in mutum ya shekara 8 a huɗu kai huɗu, mutum shekara 4 ga abin da za a bashi in har ya yi lahiya lau ya kare bai samu wata matsala ba, ya hita lafiya lau, to ga abin da kamata bashi.
Na sallama kenan.
Na sallama.
Akwai tsarin fensho a lokacin?
Eh, akwai pension. To ni ka san dokokin aka yi su, ni dai na ɗauka abubuwa ne waɗanda duk ba na an kauce ma hanyoyi. Doka ce, kai shugaba an baka amana ta jama'a, ya kamata ka yi adalci. Ga dan yanzu da muke ji ana ce ana ba gwamnoni miliyan 5, miliyan 10 a duk wata, ina mamaki.
To kai ba a baka kenan ko kuwa ko nawa ake baka?
Ba a taɓa bani ba, ni ba ma taɓa gani ba.
Ba kuma tambaya ba.
Eh, na taɓa na saboda wanda ni gada bai ya amar abin siyasa, ni kun ba san in yi rigima irin yadda ake yi Zamfara da Kebbi da.
Amma dai kuɗin sallama ka samu.
Eh, an bani kuɗin sallama. Amma da gare su kuma shi kenan ko bi kuɗin sallaman ma in gaya maka shekara 10 a bani ba, sai da wanga gwamnati aka bani.
To motoci fa da ake bayarwa?
Ko keke ba bani ba.
Amma ana kula da kai zuwa asibiti ƙasashen waje?
Ba ko allura ko Abuja ba taɓa kai na asibiti ba, ko zuwa asibitin Sokoto.
To tsafin gwamnoni lokacin da kai kake gwamna ana ba su wani abu ko kuwa?
To kasu ita gwamnatin jihar Sokoto ba ta da tsohon gwamna. Saboda an ɗebi Kebbi, an ɗebi Zamfara. Ni ne gwamna na farko a sabuwar jihar Sokoto.
Su Yahaya Abdulkarim huwa da kuma sojoji.
Yahaya Abdulkarim ɗan Zamfara ne. Da na dama duk ɗan Zamfara ne.
Don haka watakila can suke samun nasu kenan bisa wancan tsohon tsari.
Naga kuma ni a sun waiwaye, amma naga tsarin constitution 1999 shi ne wanda ya ce 1999 shi za a bi. Saboda haka jihar Sokoto wadda a yanzu na dama bai yi gwamna ba, Yahaya Abdulkarim bai yi gwamna ba. So kaga ba su da hakkin a ba su wani hakki in dai za a bi abin dokar tsarin mulki ya faɗa, kamar yadda namba na Revenue Commission ya faɗa. Jihar Sokoto ita sabuwa ce ta cikin sabon constitution, kuma constitution na 1999, saboda ku duk abin da kamata a cikin shi ba abin da ba a ciki ba ne.
To ya kake jin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake cewa ana bayarwa wajen miliyoyi miliyan 10 a wata, ya kaji su?
Kamar nake maka, ni mamaki ma nake yi, ka gani ba a taɓa kai na asibiti, ban taɓa an sa kwabo ba na asibiti, ba a taɓa sai min tiket ba ta ko'ina shekara 10, ba a taɓa ba ni mota ba. An ce har gida ake sayan mutane, ni ko fulat ma da ni samu soke shi an kai. Saboda haka ina gwada maka cewa ni ma labari nake ji, ni ne na yi na gama lahiya, alhamdulillah. Kuma kamar da kowa sani, amana ce aka ba mutum. Fensho na fensho mai ƙarfi shine na Allah. Idan ka hita batun pension ɗin kowa, kai adalci ga jama'a, Allah shi zai baka pension da ba za ka nemi kuma komai da kowa ba. Wanda yake alhamdulillah pension ɗina ina samu ne daga Allah saboda gwargwado na adalci, kuma har yanzu ban taɓa kasawa ga biyan buƙata ta ba kowace iri bace, saboda ba wai ma ba ma wai nemi wani abu ga gwamnati ba, saboda irin addu'a da nake samu ta mutanen Sokoto ga irin abin da nake musu, wannan shine babban fensho.